Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a gidan wannan talabijin namu na Gargajiyan Zamani Base TV. Gargajiyan Zamani Base TV yana kawo muku shirye-shiryen shi da wasu abubuwa na wanda ake taimakawa bayan Allah da su akan matsaloli da suka shafi ƙashi da kuma kariya daga aljanu ko shaiɗanu masu cutarwa da kuma matsala na cutar ulcer. To yau Allah ya sake dawo da mu a gidan wannan talabijin mai albarka na Gargajiyan Zamani Base TV. Yau kuma zai muku bayani ne a game da zai taimaka muku a game da kariya daga aljanu ko shaiɗanu kashi na huɗu. Insha Allahu zai muku bayani game da kariya daga aljanu ko shaiɗanu kashi na huɗu. Kuna tare da Dr. Muhammad Dahiru Garba, MDG Senior, MDG Senior ko wadda aka fi sani da Muhammad Dahiru Garba Senior Doctor ko Dr. Senior. Secretary ne na Elkefar Aniya Group Clinic. Yau ya sake dawowa zai muku bayani insha Allahu sannu a hankali a gidan wannan talabijin mai albarka. Ku bayan Allah wadda kuke tare da mu a gidan wannan talabijin mai albarka, kuna sauraron Dr. Muhammad Dahiru Garba zai muku bayani daga wannan abubuwa da muke taimaka muku da muke taimakawa bayan Allah da su akan matsaloli daban-daban da kuma kariya, neman kariya daga Ubangiji. To yau za mu tattauna ne daga matsalar da ya shafi kariya daga aljanu ko shaiɗanu kashi na huɗu. To kariya daga aljanu ko shaiɗanu dai mun san irin wannan matsaloli yana faruwa da mutanenmu wani lokaci yara a gida ko mata ko mu kanmu. Ta wurin bacci wani lokaci za ka samu mutum ya kwanta yana mafarke-mafarke, yana yawan razana. Wannan ana samun wannan matsaloli ne daga aljanu wadda suke cutarwa. To insha Allahu yau za mu yi bayani a wannan gidan talabijin namu mai albarka. Za mu ci gaba da bayani yadda mutum kai kanka ko ya ke ‘yar uwa ya malama mai fama da wannan matsaloli ko ba kya fama da wannan matsalolin, insha Allahu za ki haka saboda ki kare kanki daga wannan matsaloli na yawan firgita ko kuma samun kariya daga dukkan wani shaiɗanin aljani wadda zai cutar da ke kai ƙarshe ma har da miyagu, saboda miyagu ma suna aiki da aljanu. Insha Allahu za ka samu kariya daga wannan miyagu wadda aka fi sani da mayu. Za ka samu kariya daga su da izinin Ubangiji bi iznillahi ta'ala. To za mu muku bayani hanyoyin da za ku bi insha Allahu ku samu kariya daga wannan matsaloli na shaiɗanu ko kuma aljanu masu cutarwa ko kuma bil'adam mai cutarwa. To insha Allahu za mu ci gaba da muku bayanin hanyar da za ku bi da izinin Ubangiji ku samu kariya. To abu na farko dai ya ke malama ko ya kai malama, abun da muke buƙata a gare ka idan kana kusa da wayanka na salula kuma kana nan ka kama wannan channel na Gargajiyan Zamani Base TV, za ka ji bayani game da wannan abubuwa da suka shafi kariya daga aljanu ko shaiɗanu kashi na huɗu. Wancan karo mun yi kariya, mun yi bayani a game da kariya daga shaiɗanu aljanu ko kuma kariya daga aljanu ko shaiɗanu kashi na uku. Yanzu za mu shiga kashi na huɗu. To ya kai bawan Allah, abun da muke buƙata ka fahimta a nan akwai abubuwa wadda suka dace wadda suka kamata ka bi insha Allahu kuma za ka samu wannan kariya. To ya kai bawan Allah, akwai abun da za ka nema wadda ake kira, za ka nemi farko wani roba naka ko air container naka ko empty roban mai wadda ake kira famfami wanda ya ƙare empty, za ka same shi. Sannan za ka nemi wannan mai da ake kira man maɗaci. Sannan za ka nemi wannan mai da ake nema man tafarnuwa. Insha Allahu a wurin masu sai da herbal medicine ko wurin masu sai da magunguna na gargajiya ana samun wannan man maɗaci da kuma man tafarnuwa. Idan ka samo wannan man maɗaci to za ka zuba shi a wuri guda a wannan empty roba. Sannan za ka samo man kaɗanya, sorry, za ka samo wannan man tafarnuwa. Bayan ka samo man maɗaci za ka samo wannan man tafarnuwa. Shi wannan man maɗacin in ka zuba kwalba guda, rabin kwalba guda irin kwalba madaidaici, sannan shi ma wannan man tafarnuwan za ka saba wannan rabin kwalba guda ɗin. A taƙaice idan ka same shi a taƙaice kamar kwalban allura guda uku ko biyu, to insha Allah wancan ma za ka samu kwalban allura guda uku ko biyu shi ma man tafarnuwa. Ana haɗa man maɗaci ne da man tafarnuwa a wuri guda. Ya kai bawan Allah, idan ka haɗa wannan to farko za ka samu carbinka. In ka samu carbinka za ka yi istingifarinka cikin carbi, ka yi hailala cikin carbi, ka yi salati annabi cikin carbi. Bayan ka yi gaisuwa ga manzon Allah, ka gode ma sarki Rabba game da abubuwa wanda suka shafi ka wanke zunubanka, to insha Allahu za ka zauna ka fuskanci wannan mai a gabanka yana kallonka. Sannan za ka tofa laƙad ja'akum ƙafa uku.
Za ka tofa kursiyu ƙafa uku. Sannan za ka tofa li'ilafi ƙafa uku. Sannan za ka tofa ƙulhuwa ƙafa uku. Za ka tofa falaki ƙafa uku. Sannan za ka tofa nasi ƙafa uku. Bayan ka yi wannan istingifari, hailala da salatin annabi, wannan mai wadda kake tattare da shi a wurinka wadda ka haɗa na man maɗaci da man tafarnuwan, za ka tofa musu laƙad ja'akum ƙafa uku. Sannan za ka tofa kursiyu ƙafa uku. Za ka tofa li'ilafi ƙafa uku. Sannan za ka tofa ƙul huwallahu ƙafa uku. Sannan za ka tofa ƙul uzu birabbil falaki ƙafa uku. Sannan za ka tofa ƙul a'uzu birabbin nasi ƙafa uku. Sannan sai ka yi fatiha ka tofa a cikin wannan mai, sai ka rufe su a wannan famfami. To wannan mai bi iznillahi ta'ala kariya ne daga aljanu ko shaiɗanu masu cutarwa har ma da miyagu. Yayin da yaro zai kwanta a gado, za a ɗauki wannan mai sai a lasa masa a baki. In an ɗan lasa masa ɗan daidai, sai a shafa a hannu a mulke jikin shi, cire masa riga a mulke jikin shi. In ya so daga baya sai a mayar masa riga ya kwanciyar shi. To bi iznillahi ta'ala za ka samu kariya daga aljanu, shaiɗanu masu cutarwa. Sannan kai ma babba ne, za ka iya ɗaukan wannan mai ka lashe shi kamar lasa uku, ka ɗan lashe shi ka harcenka ka shanye, ka lasha ka shanye. Shi man maɗaci da man tafarnuwa ana shan shi, shi bai da wani illa. Masana sun yi bincike a kan shi, bai da wani illa. Insha Allahu za ka lashe shi ɗan daidai a harcenka, ya zama dai ka ɗan haɗiye shi ɗan daidai a cikinka, shi man maɗaci da wannan man tafarnuwa. Sannan sai ka mulke, ka ɗan lakuta, ka shafa a hannunka, ka shafe shi kamar mai a jikinka, sai ka yi kwanciya. Bi iznillahi ta'ala yara ƙanana suna razana a gida, ko kai babba kake fama da yawan mafarke-mafarke, sharri na miyagu ko sharrin iska, shaiɗanun aljanu, da izinin Allah za ka samu kariya daga wannan. Sannan ya kai bawan Allah mai fama da firgita ko razana, sannan baicin haka ga wani fa'ida da za mu baka. Baicin haka, lokacin da ka je kwanciya bacci, za ka tuɓe riganka daga kai sai wando, za ka kwanta rigingine. Idan ka kwanta rigingine, sannan kanka zai kalli sama, zai fuskanci sama, ya kalli sama. Bayan ka kwanta rigingine haka, kana kallon sama. To bayan Allah, bayan ka yi rigingine, farko abun da za ka yi, za ka karanta bismillah ƙafa 11. In ka karanta bismillah ƙafa 11, ka tofa, ka karanta bismillah ƙafa 11, ka tofa. Za ka karanta bismillah ƙafa ɗaya ka tofa, bismillah ƙafa ɗaya ka tofa. Wannan yawu da za ka tofa daga sama yana dawowa ƙirjinka, yana zuba a nan cikinka. Ka tofa wannan yawu ya zuba a kanka, ka tofa shi, kana tofa wannan tofi. In yayi sama ya dawo, in yayi sama ya dawo, sai ka samu bismillah ƙafa 11. Sannan baicin haka za ka sake tofa kursiyu ƙafa uku. In ka tofa kursiyu ƙafa uku, za ka tofa laƙad ja'akum ƙafa uku. In ka tofa laƙad ja'akum ƙafa uku, za ka tofa li'ilafi ƙafa uku, ƙul huwa ƙafa uku, ƙul a'udhu birabbil falaki ƙafa uku, birabbin nasi ƙafa uku. Sai ka yi fatiha ka tofa sama. In ka tofa yawunka sama ya dawo ya sauka kanka a tuɓe ba riga. Yayin da ka gama, sai ka shafe fiskan ka, ɗauki rigan ka sa ka yi kwanciyanka. In ma za ka kwanta haka, ka lulluɓu da mayafinka ka yi kwanciyanka. Bi iznillahi ta'ala za a samu kariya daga shaiɗanun aljanu masu cutarwa. Wannan bayani kun saurare shi ne daga MDG Senior Dr. Muhammad Dahiru Garba, yake ba da agajin shi a gidan talabijin na gargajiyar zamani BSTV. Yake ba ku wannan fa'idodi da kuma agaji akan taimakawa jama'a bayin Allah. Ana taimaka musu fi sabilillahi yadda za su samu kariya daga aljanu ko shaiɗanu masu cutarwa, kai har ma da miyagu. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin. Ina fata an fahimci yadda za a yi amfani da wannan yanayin taimako da na baku fi sabilillahi, aka taimaka wa jama'a saboda bayin Allah musulmai wadda muke tare da har ma da wadda suke kusantansu bi iznillahi ta'ala, wadda suke tare da su, 'ya'yansu ko kuma 'yan uwansu. Insha Allah a bi wannan hanya za a samu fa'ida. 'Ya'ya kake da shi a gida ko mata, za ka iya musu wannan addu'a. Duk lokacin da za a kwanta, za ka cire musu riga su yi rigingine, ka tofa musu, ka yi wannan bismillah ƙafa 11, sannan sai ka yi kursiyu ƙafa uku, laqad ja'akum ƙafa uku, li'ilafi ƙafa uku, ƙul huwa uku, falaki uku, nasi uku, sai ka yi fatiha sai su kwanta. Wannan kariya ne. Sannan wancan kuma kariya ne shi ma na abun da za ka yi amfani da shi, shi ma na kariya wa yara. Wannan shi haɗaɗɗe ne, yana haɗe. Wannan na yi bayani dalla dalla. Za ka samu shi wannan mai na maɗaci. Za ka samu man maɗaci, sannan za ka samu man tafarnuwa. Sai ka haɗa su wuri guda. In ka haɗe su wannan wuri guda ɗin, sannan za ka yi wannan tofi a ciki. Na laqad ja'akum ƙafa uku, da kursiyu ƙafa uku, da li'ilafi ƙafa uku, Da ƙulhuwa ƙafa uku da falaki uku, nasi uku, sai ka garwaya, sai ka rufe shi a murtan mai. Yayin da zaka kwanta, zaka ɗauke shi ka lasa, ka sa a bakinka sau uku ka sha. In yaro ƙarami ne, ka lasa ko da sau ɗaya ne ko sau biyu ko sau uku, kaɗan lasa masa kaɗan ya haɗiye, sai ka mulke shi kamar mai ka shafe jikinka. Bi'iznillahi shi yana magani har da miyagu. Insha Allahu duk wani mugu ko azzalumi ko munafukin shaiɗani, in Allah ya yarda ba zai yi tasiri a rayuwanka ba. Wannan kun saurara daga bakin Dr. Muhammad Dahiru Garba, MDG Senior Secretary na LK Farar Aniya Group Clinic Jalingo, yake kawo muku wannan fa'idodi a gidan talabijin nashi na Gargajiyan Zamani BS TV. Allah ya haɗa mu lafiya. Mun gode. Wannan takaitaccen bayani daga Gargajiyan Zamani BS TV.